بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadith Annabawiyya daga inda muka kwana. Allah ya mana muwafaka da jangora. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 303. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rajula, haƙiƙa mutum, la yuhramu rizqa, nan rufa ce kan mimun damma, wallahi ana hana masa samun arziki, bi dhanbi yusibuhu, sakamakon wani zunubi da ya same shi. Ya saba tsakaninsa da mahaliccinsa, ya yi ma Allah ba daidai ba, don haka sai Allah ya ɗan janye masa wani abu wanda zai faranta masa, wanda yake ƙoƙarin ya same shi, sai ya ji shiru. Yawwa, kawa ya munana biyayya, da'a ga Allah tana sanyawa a samu al'amura washasha. La yaruddu al-qadara, ba abin da ke ingije kaddara, illa du'a, sai addu'a. Qur'ani ya tabbatar da wannan tuntuni: qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Eh, da ba dan addu'a ku ba, da ba ruwan Allah da ku, Allah ba zai kula ku ba. Ka faɗa musu wannan, ya Rasulullah. Yawwa, wala yazidu fil umri, ba abin da ke ƙarawa a cikin rayuwa, mutum ya daɗe a rayuwa yana shan miya, ta jin ana mace mace, shi kawai yana shan miya, eh, yana cin tuwo, yana shan miya, yana shan koko, yana cin ƙosai. Illal birru, sai da'a ga Allah da da'a ga iyaye. Shine illal birru, sai biyayya ga Allah da iyaye. Illal birru, sai biyayya ga Allah da iyaye. Inna rizqa, haƙiƙa arziki, la yatlubu al-abda, wallahi yana neman bawa, akthara mimma yatlubuhu ajaluhu, fiye da yanda ajalinsa yake neman sa. Ajali yana neman jiki, gangar jiki over, yana neman rai over fiye da tunani. To amma fa duk neman da yake ma rai shi ajali bai kai irin yanda arziki ke biɗar bawa ba. Haka mu kwantar da hankulan mu jama'a, arziki na bibiyan mu fiye da yanda ajalin mu ke neman mu. Wani ɗan adam mai kulumboto, ɗan hasada, ɗan baƙin ciki, ya yi kaɗan ya tarbe mana abin da Allah subhanahu wataala yake so ya sadu da mu. Kenan in ya tare, ya fi Allah ƙarfi kenan, ya fi Allah iko, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Kwantar da hankali. Rawahu Tabarani. Inna sa'adata kulla sa'ada, haƙiƙa arziki ne dukkan arziki, tulul umri fi ta'atillah, tsawon rayuwa a cikin bin Allah. Ka daɗe kana sallah, ka daɗe kana azumi, ka daɗe kana sadaka, ka daɗe kana karantarwa a cikin addinin Allah, ka daɗe kana sada zumunci, ai bai yi kamar a ce ɗan gajeren lokaci kai kana yin wa'innan abubuwa ba. Ba haɗi, ba gami, akwai very difference. Rawahul Khatib. Innal mayyita yu'dhihi fi qabri, haƙiƙa mamaci yana cutar da shi a cikin kabarinsa. Ga fa'ilin nan, ma kana yu'dhihi fi baiti, irin abin da ya zama yana cutar da shi a cikin gidansa. In mun so sai mu ce innal mayyita yu'dhihi fi qabrihi ma kana yu'dhihi fi nafsi, haƙiƙa mamaci, innal mayyita, haƙiƙa mamaci, yu'dhihi ma kana yu'dhihi fi baitihi, abin da ya zama yana cutar da shi a cikin gidansa shi yake cutar da shi fi qabrihi, a cikin kabarinsa. Amma fasarar farko za ta fi kyau ga masu karantarwa, ga ɗalibai za ta fi daɗi. Ƙwarai kawa, kana tsoron kunama, kana tsoron maciji, kana tsoron wuƙa, kana tsoron wani abu mai tsini ya cake ka, kana tsoron zafi, kana tsoron duhu, haka ne? To inda kake jin tsoron shi a gidanka, haka kake jin tsoron wa'innan abubuwan a kabarinka fiye da tsoron da kake yi a cikin gidanka na duniya, over ninkin ba ninki. Wannan na duniya ne, wannan na iya kun lahira ne. A'adana Allah, latafana Allah, latafa Allah bina jami'an. Innal mayyita mun yi shi. Innal mayyita, to innal mayyitan biyu ne kenan. Innal mayyita la yu'azzabu, haƙiƙa mamaci wallahi ana azabtar da shi, bi bukai ahlihi alaihi, saboda kukan ahalinsa a gare shi, in shi ya umarni. Amma in baya goyon baya aka yi, Ba abin da zai cutar da shi na kukansu, sai dai su cutar da kansu. Amma in dai ya umarni a yi ta kuka kawai in na rasu, bala'i ya auka muku kawai, ta nan za ku gane waye ni da. Kawai ku hau rusa kuka. To lallai kam bala'in kukan zai sadu da shi. Rawahul Bukhari. Inna ahadakum, haƙiƙa ɗayan ku, yujma'u khalquhu, ana tattara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, tsawon kwana 40, nutfatan, a matsayin mani. Thumma yakunu alaqatan, sannan sai ya zama gudan jini, mithla zalika, misalin wannan, ana nufin misalin kwana 40 ɗin nan na mani. Thumma yakunu mudghatan, sannan sai ya zama tsoka, mithla zalika, misalin wannan. Thumma yab'athu Allahu ilayhi malakan, aga 40 uku kenan, ya zama nawa kenan? 120. To daga nan nutfa, alaqa, mudgha, haka yake, 40 so uku, kwana 120. Thumma yab'athu Allahu ilayhi malakan, sannan sai Allah ya tayar masa da mala'ika, ko sannan sai Allah ya tayar da mala'ika zuwa gare shi. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Wa yuqalu lahu, za a ce masa, uktub amalahu, ka rubuta aikinsa. Ma'ana in ya zo duniya ga irin aikin da zai rayu yana yi. Allah ka sanya mai aikin kirki a rayuwa. Wa rizqahu, da arzikinsa. Allah ya sa muna da arziki mai yawa. Wa ajalahu, da ajalinsa, ga abin da shine ajalinsa, ga ranar da ajalinsa zai zo, ga abin da zai zama sila, duk za a yi ta ta kare. Wa shaqiyyun, ga ma ƙasar da zai mutu. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ko wa shaqiyyun aw sa'id, shin dan wuta ne ko dan aljanna ne? Shine matsiyaci ne dan wuta, aw sa'idin, ko mai arziki dan aljanna. Duk za a yi ta ta kare, tirran gini tirran zane. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma innaka tamhu ma tasha'u wa tuthabbit. Anta qulta yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allahumma in kunta qad katabtana min ahli as-sa'ada ya rabbal alamin, fa'adim hadhihi al-kitaba wa thabbitha lana ya rabbi ya rahman. Wa in kunta katabtana min ahli ash-shaqawa, Allahumma amhuha anna. Allahumma amhu الشقاوة عنا يا رب يا رحمن بجودك وكرمك، إنك أنت الغفور الرحيم ذو الجلال والإكرام. ثم ينفخ فيه الروح, sannan sai a busa rai a cikinsa. Fa inna rajula minkum, hakika mutum daga cikinku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, wallahi zai kama aiki irin aikin yan aljanna: zakka, hajji, sallah, azumi, sada zumunci, sadaka, biyayya ga iyaye, taimakon gajiyayyu, kyautatawa makwabta, azkar, karatun Qur'ani, nafilfili, izuwa ƙarshe. Hatta ma yakunu bainahu wa baina, har sai ya kasance babu abin da ke tsakanin shi da aljanna illa zira'un, sai zira'i, yayi dab da ita kenan. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wannan rubutu ya riga ya gare shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya kama aiki irin aikin yan wuta, dama dan wuta ne ashe, adana Allah. Fa yadkhulu an-nar, sai ya shiga wuta. Wa inna rajula, haqiqa mutum, ya'malu bi amali ahli an-nar, zai kama aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa baina, har sai ya kasance ba abin da ke tsakanin shi da ita illa zira'un, sai zira'i ɗaya, ma'ana kamu ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wannan rubutu ya riga ya gare shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya kama aiki irin aikin yan aljanna. Allahu akbar. Fa yadkhulu aljanna, sai ya shiga aljanna. Da shine barin sallah, azumi ya ga dama, a cucuwa na a cucuwanci, a haɗa kisisi na a haɗa munafinci da shi iri-iri, kulle-kullen tsiya, in aka ce wani an gama. Amma ashe dama ɗan aljanna ne. Kafin ajali ya zo duk sai Allah ya sa ya risina ma imani, ya risina ma Allah, ya ta ayyukan da zai sami yarda Allah, har ya samu abin da zai biya basukan da ya ci na al'umma na ayyukan kirki kenan, ba da kuɗi ba. Amma rawal Bukhari wa Muslim. Inna shaytana qal, haƙiƙa shaiɗan ya ce, wa izzatika ya rabb, Na rantse da buwayarka ya Ubangiji, la abrahu ughwi ibadak, ba zan gushe ba ina halakar da bayanka, ma damat arwahuhum fi ajsadihim, matuƙar rayukansu suna cikin jikunansu. Shaidan bai fi da rai cewa zai kai ka tsakiyar jahannama matuƙar kana numfashi. Ji yake ya dilme ka duk zilla zillanka, duk ibadunka, duk istighfarinka. Fa qala rabb, sai Ubangiji ya ce da ya ji haka kenan ko, wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da ɗaukakata, la azalu aghfiru lahum, ba zan gushe ba ina gafara a gare su ba. La azalu aghfiru lahum, ba zan gushe ba ina gafara a gare su, mastaghfaruni, matuƙar sun nemi gafarata. Mu ta istighfari jama'a, kar mu ɗaga mu istighfari kafa, dare da rana, safe da yamma. Allah yana yaban masu istighfari, wa bil ashari hum yastaghfirun. Da ya faɗi 19 ko sha dubu ta arziki da ya musu a cikin aljanna, sai ya ce ga abin da suke yi a cikin ayyukansu akwai istighfari a lokaci mafi tsada. Wa bil ashari hum yastaghfirun, suna istighfarai a lokacin sahur, ƙarshen dare kenan. Ka ai wasa da istighfari jama'a, ta nan za mu taka iblis, ta nan za mu taka shaiɗan, mu gwatse shi, mu gwale shi, ya gina ya gina mu rusa. Ma ɗauki karanta wannan ta sayyidina Rasulullah, za a yi nasara. Allah ka ba mu ikon yi. Inna salihina yushaddadu alaihim, haƙiƙa salihan bayi ana tsananta musu ko ana tsanantawa a gare su. Kaga mutum mai ibada sosai, amma ikon Allah da ƙyar yake kari, sai a hankali. Ko kullun jikin shi kashama kashama, ba wani ƙwarin kirki, ba ƙoshi, ba sutura kirki. Haka ne, in jinya ta zo a yi ta fama. Saɓanin wanda ba bin Allah yake ba, shi kuma yake ga akasin haka ne, komai shadaudau. Wa innahu la yusibu mu'minan nakbatun, an-nakbatu al-musibatu, a riƙe wannan kalmar. Wa innahu, yanda al'amari yake, la yusibu mu'minan nakbatun, musiba ba za ta shafi mumini ba, min shaukatin, na ƙaya ne, fama fawqa, ko abin da ke sama da ƙaya, illa huttat anhu biha khati'a, face sai an sarayan masa da kuskure a dalilinta. Wa rufi'a lahu biha darajatun, sai an ɗaukaka masa daraja a dalilinta. Annakbatu almusiba, annukbatu kuma ya zama me za a kira shi? Annukuba, taron abu dam, kamar tarin yashi. Duk wani abu wanda za a tara ya tsini sama, to shi ake kira annukuba. Annukuba jami'i a ce nukab, nukabun. In kuma jam'in nakbatun ne a ce nakbatun. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Mu wuce ko mu bashi shafi ɗaya? ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا.